Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, bayan sallama ta addinin musulunci, ina mana barka da sake saduwa a wannan shiri, a wannan darasi wanda ke mana bayani game da rayuwar sahabbai guda bakwai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su suka fi kowa yawan riwayan hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu wanda za mu yi bayani game da rayuwar shi a yau shine Abdullahi dan Umar, wanda shine na biyu cikin yawan riwayan hadithai bayan Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sunan shi dai shine Abdullah dan Umar dan Khattab dan Nufail dan Abdul Uzza dan Ribah. Yana daga cikin ƙabila ta Qurayshawa. Daga cikin Qurayshawa yana cikin Banu Adi. Yana da wato dangantakar shi da nasabar shi tana saduwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin kakannu. Ba Qurayshe ne, sannan kuma mutumin wato Makka ne wanda ya yi hijira zuwa Madina tare da mahaifinsa. An haife shi a shekara ta 3 bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira a lokacin da Sayyidina Abdullahi dan Umar yake da shekara 10. Ya kasance dukkan wato ya yi hijira kenan tare da mahaifinsa, ya musulunta tun yana ɗan ƙarami kafin ya balaga. Abdullahi dan Umar bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka koma Madina, yaƙi da aka yi na Uhudu ya yi nufin ya halarci wannan yaƙin. A lokacin yana da shekara 13, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi, bai amince mishi da zuwa yaƙi ba saboda ƙarancin shekaru. Amma yaƙin shi na farko da ya fara halarta shi ne yaƙin Khandak, wanda an yi shi ne a lokacin da yake da shekara 15 a rayuwarsa. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ci gaba da halattan dukkan yaƙuƙuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a bayan wannan. Wato babu yaƙin da aka yi face ya halarce shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan bayan rasuwan Annabi, wanda Annabi ya rasu ne yana da shekara 22, ya ci gaba da halartan yaƙuƙuwa duka da aka yi na buɗe ƙasashe wato na musulunci, kamar irin yaƙin da aka yi na buɗe Misra, da yaƙin buɗe Sham, da na Farisa, da irin na Basra, da irin na Sham da sauransu, da Iraki. Abdullahi dan Umar bayan nan ma ya halarci wasu yaƙuƙuwa irin na su Qadisiyya da su na Mada'in, da dukkan wani abu da aka yi na yaƙi wanda ya shafi musulunci, Abdullahi dan Umar ya kasance yana halarta. Abin da ya shafi ɗabi'u na Abdullahi dan Umar, wato mutum ne da ya kasance mai tsantseni sosai, mai tsananin wato gudun duniya, kuma mai yawan kyauta da bayar da abin da yake so saboda Allah. Ya kasance a ɗabi'arsa, kamar yadda ‘yantaccen bawan shi Nafi'u yake cewa, duk sanda wani abu ya burge Abdullahi dan Umar ya yi masa kyau cikin abin da ya mallaka, sai ya ba da shi saboda Allah, saboda faɗin Allah da ya ce, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wato ba za ku samu wato albirru ba, wanda malamai sun fassara shi da aljanna, Wato har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ma'ana, in kuna son yardan Allah cikakkiyar yarda, to sai ku bayar daga abin da kuke so, kamar yadda Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wato su mutanen kirki muminai sun kasance sukan ciyar da abin da suke so saboda Allah, su ciyar da miskini da maraya da wanda yake kamamme, wato wanda yake dan fursuna. Saboda haka Abdullahi dan Umar ya kasance duk sanda wani abu nashi ya burge shi, to abin da yake so shine a ce ya bayar da shi saboda Allah. Kamar yadda aka ruwaito cewa yana da wata baiwa wacce ake cewa Ramsa. Wannan baiwa tashi tana daga cikin bayan shi da yake so sosai, take burge shi. Saboda haka sai ya ‘yantar da ita, ya aurar da ita, saboda faɗin Allah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Haka nan ‘yantaccen bawan shi Nafi'u, wata rana ya ruwaito cewa wata rana suna tafiya da Abdullahi dan Umar, ya hau wata raƙuma tashi, ya ji daɗin hawa wannan raƙumar ta burge shi, yana son ta ƙwarai da gaske. A wannan lokacin ya sauka ya ce wa Nafi'u, ɗauki wannan raƙumar ka shigar da ita cikin raƙuman sadaka, saboda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Har wa yau an zo wata rana aka bashi riba mai yawa, farashi mai tsoka game da bawan shi Nafi'u. An bashi dirhami 10,000 ko kuma dinari 1000, ana neman ya sayar da wannan bawan nashi. Mutane suka ce, me kake jira ne har yanzu baka amince ba da wannan yawa na farashi? Ya ce, to me zai hana in karɓi abin da ya fi wannan farashin yawa? Shine na ‘yanta ka saboda Allah. Wannan shine abin da Abdullahi dan Umar ya zaɓa sama da abin da aka bashi na yawan dukiya da yawan farashi. Saboda haka ya ‘yanta Nafi'u yana mai neman yardan Allah. Har wa yau dai an ruwaito cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yakan yi ƙaranci ya ci abinci mai daɗi ya ƙoshi, matuƙar ya ga mai buƙata. Duk sanda ya sa abinci a gaban shi zai ci, da ya ga mai buƙata to shikenan ya tashi daga kai, zai bayar ga mai buƙata saboda neman yardan Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin misalai na abin da ya shafi kyauta da kyautatawa na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Game da abin da ya shafi ilimi kuwa, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin na gaba-gaba a cikin yawan ilimi da yawan aiki da ilimi. Ya ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Hakanan kuma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga wurin da yawa daga cikinsu. Adadin abin da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasamma 2930. Waɗannan hadisan cikinsu Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan 168, sannan Bukhari ya kaɗaita da 81, Muslim kuma ya kaɗaita da 31. Saura kuma suna cikin littattafai wato na malaman hadisi da isnadi wato zuwa gare su. Wannan shine adadin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito na hadisai. Tambaya a nan shine, me yasa Abdullahi dan Umar ya ruwaito irin wannan hadisai da yawa, tare da cewa gashi shi ma da ƙarancin shekaru akwai waɗanda suka sha gaban sha ilimi da kuma yawan zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amsar ita ce shigen irin amsan da muka ji a lokacin da muke bayani akan Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda duka. Na farko dai, Abdullahi dan Umar lokacin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu duk suke mulki, shi baya mulkin kowa. Sannan ya kasance a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye yana yaro, bai kai ma yayi aure ba. Saboda haka waɗannan abubuwan da suke shagaltar da manya masu iyalai da nauyi na shugabanci, babu ɗaya da ya shagaltar da shi. Ƙari akan haka shine Abdullahi dan Umar ya kasance yana riwaita daga Annabi, kuma yakan riwaita daga sahabbai na abin da ya kubuce mishi daga Annabi, kamar irin Khulafa'ur Rashidun dukkan malamansa ne. Hakanan irin Nana Aisha da sauran wato sahabbai wanda Abu Huraira yana daga cikinsu, duk malamai ne na Abdullahi dan Umar. Da wannan ya tara adadin hadisan da ya ji daga Annabi da waɗanda Annabi ya faɗa alhali baya nan. Ƙari akan haka shine shi ma rayuwar shi ta yi tsawo lokacin da jama'a suka buƙatu zuwa ga hadisan Annabi bayan sahabbai sun ƙare, sai adadi da ba su da yawa. Saboda haka ya ci gaba da Bayyana abin da Annabi ya zo da shi na ilimi, yana karantar da al'umma. Wannan yana daga cikin sabubba da suka sa Abdullahi dan Umar ya yawaita hadithi. Ƙari akan haka, idan muka tuna bayanin da muka yi na sababin yawan hadisan Abu Huraira, wanda an ce idan muka duba adadin hadisan da Abu Huraira ya ruwaito ba tare da maimaituwa ba, adadi ne da 1475 kawai. To haka nan Abdullahi dan Umar, idan ka cire hadisan da suka maimaitu cikin wannan adadin, zaka ga adadin ya dawo ƙasa ƙwarai. Sannan ciki waɗanda zaka tarar ba su maimaitun ba ma, ba shi kaɗai ya ruwaito su ba, wasu sahabbai sun yi tarayya da shi cikin ruwaito waɗannan hadisan. Saboda haka zaka ga idan ka cire waɗanda suka maimaitu, sannan ka cire waɗanda shi kaɗai ya ruwaito, wato waɗanda wasu sahabbai suka ruwaito ban da shi, zaka ga adadin ya dawo wanda yake daidai da hankali, wanda yake nuna cewa sahabbai ne da suka ruwaito abin da wasunsu ma suka ruwaito, ba su zo da abin da ya saba wa sauran sahabbai ba. Wannan shine. Saboda haka Abdullahi dan Umar ya kasance malami wanda yake ruwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kuma yawaita shi. Duk sanda aka yi masa tambaya don ya ba da fatawa, baya ba da fatawa da ra'ayin shi, sai ya ce Annabi ya ce. Don haka yawan hadisan shi suka karu. Sannan kuma yana ba da fatawa gwargwadon abin da ya fahimta daga cikin ma'anoni na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Abdullahi dan Umar yana da falaloli masu yawa. Daga cikinsu na farko, kasancewar shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ya ishe shi falala, saboda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa dukkan sahabbai ya yarda da su, kuma ya yi musu alkawarin aljanna. Ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkan su ya yi musu alkawarin aljanna. Alhusna ita ce aljanna. Saboda Allah a cikin wato Suratul Anbiya ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faza'ul akbaru, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka Abdullahi dan Umar ya ribaci kasancewan shi wato sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka wannan kaɗai ya ishe shi falala. Ƙari akan haka, bayan dukkan ayoyi da hadisai da suka zo domin bayani game da falalan Abdullahi da wato game da falalan sahabbai, Abdullahi dan Umar ya kaɗaita da wasu falala. Daga cikinsu wanda ya tarayya da shi da wasu sahabbai, ya kasance cikin waɗanda suka yi wa Annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, wato bai'atul Ridwan, inda waɗanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa ya yadda da su dukkansu, wanda sun kasance mutum ne 1400 ko sama da haka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu ya ce babu wanda zai shiga wuta cikin waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Wannan falala ce da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa ga wanda ya so. Ƙari akan haka, Abdullahi ɗan Umar wata rana ya yi mafarki, sai ya bayyana wa wato ‘yar uwarsa na Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ɗaya daga cikin iyayen muminai, ya ba ta labarin wannan mafarki da ya yi. Daga cikinsu, wato a wannan lokacin ita ko sai ta kissanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan mafarki. Annabi buɗan bakin shi ya ce inna akhaki au inna Abdullahi rajulun salih, wato lallai ɗan uwanki ko kuma lallai shi Abdullahi mutumin kirki ne. To kaga Allah a cikin Alkur'ani ya ce ya yarda da shi saboda ya yarda da waɗanda suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya. A nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin kirki ne. Daga malamai da suka zo baya, daga tabi'ai zuwa sahabbai, dukkansu an samu bayani da ke nuna falala, bayanai da ke nuna falalan Abdullahi dan Umar, kamar yadda wato Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, hakanan Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin littafin shi Az-Zuhdu. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk cikin samarin Qurayshawa babu kaman Abdullahi dan Umar cikin wato kare kai da kame kai da tsantseni.
Wannan Abdullahi dan Mas'ud kenan, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi masu yawan ilimi da yawan fiƙihu, suke bayani game da falalan Abdullahi dan Umar. Yana cewa wato duk cikin samarin Ƙuraishawa babu kaman Abdullahi dan Umar a abin da ya shafi tsantseni da kame kai. Hakanan Abu Salama Ibnu Abdurrahman yana cewa Abdullahi dan Umar ya rasu ya bar duniya bai bar wani ba daga cikin mutane wanda yake tsaran shi a falala. Yana cewa ya bar duniya yana da matsayi kamar na mahaifinsa, wato kamar yadda Umar ɗan Khattab mahaifin Abdullahi ya kasance a zamanin shi babu wanda ya kai shi daraja da falala, to haka nan lokacin da Abdullahi ɗan Umar yake raye a duniya shi kaɗai babu wanda ya kai shi daraja cikin waɗanda suke rayuwa a bayan ƙasa. Yana daga cikin abin da aka nakalto daga cikin wato falala na Abdullahi dan Umar a cikin Al-Mu'jam na Imam al-Baghawi, Ibn al-Musayyib yana cewa da dai zan iya ba wa wani shaidan aljanna daga mutane, da na ba wa Abdullahi dan Umar shaida game da cewa shi dan aljanna ne, saboda yadda ya ga matsayin shi da ayyukan shi da ilimin shi da falalansa da ɗabi'unsa. Wannan Sa'id ibn Musayyib yana faɗin wannan ne domin bayani game da falalan Abdullahi dan Umar, sannan kuma yana karantar da mu cewa abin da ya shafi aljanna ko wuta babu wanda yake da ikon jingina wa wani ko wato shigar da wani wuta sai dai Allah. Babu wanda zai jingina wa wani shiga wuta ko aljanna sai dai Allah ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba, ai Allah ya yi alkawarin wato yarda ga waɗanda suka yi bai'a a ƙarƙashin bishiya, kuma in Allah ya yarda da mutum baya fasawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya da zai shiga cikin wuta cikin waɗanda suka yi mubaya'a da shi, wato suka yi mishi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Wanda yake nuna cewa ya tabbata cewa Abdullahi dan Umar ɗan aljanna ne. To amma Sa'id ibn al-Musayyib yana karantar da mu wani wato ladabi ne daga cikin ladubba na ilimi da kuma aƙida, cewa kar ka yadda ka ce wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne sai in ka samu dalili daga Allah ko kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawus, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa ni ban taɓa ganin wani mutumin da yake da wato tsantseni ba irin Abdullahi dan Umar. Wannan shaida ne daga babban malami daga cikin tabi'ai, wanda yana daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Umar, yake ba da bayani game da halin Abdullahi dan Umar da ɗabi'unsa masu kyau. Wannan abin da ya shafi falalansa kenan. Hakanan wato an samo maganganu daga Imamu Malik yana cewa Abdullahi dan Umar wato shugaba ne a cikin addini. Idan muka taho kuwa zuwa ga kwaɗayin shi game da son yaɗa addini da yaɗa ilimi, Abdullahi dan Umar ya kasance mai tsananin son alkhairi ga al'umma, mai tsananin son bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi. Shi yasa hatta abubuwan da annabi ya yi wanda sun shafi ɗabi'a ne kawai, ba wai suna da alaƙa da ibada ba, Abdullahi dan Umar baya barin su sai ya yi koyi da shi. Ya kasance hatta inda Annabi ya tsaya ya kama ruwa a hanya lokacin da yake tafiya, idan Abdullahi dan Umar ya zo sai ya sauka ya tsaya a wurin, shi ma ya kama ruwa. Dukkan abin da Annabi ya yi yana iya ƙoƙarin shi, baya barin ko ɗaya daga ciki. Wannan yana daga cikin falala da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mishi na tsananin son wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da son koyi da shi. Domin haƙiƙanin so da ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga dukkan musulmi shine tabbacin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin sunnarsa sau da ƙafa da nisantan saba mishi. Domin shine abin da Allah ya ambata a lokacin da ya nufin jarrabawa wato ga mutanen da suka yi da'awar cewa suna son Allah. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, in har kuna da gaskiya cikin da'awarku ta cewa kuna son Allah, to ku bi ni, wato ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da bin Annabi sai Allah ya so ku, sannan kuma ya gafarta muku zunubanku, domin shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Saboda haka wato Abdullahi dan Umar ya kasance mai tsananin son sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
As-Suddi ya ce na ga da yawa daga cikin adadi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke raye suna cewa a waɗanda suka saura a yanzu cikinmu babu wanda ya fi kamantuwa da kwatantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ɗabi'unsa irin Abdullahi ɗan Umar. Wannan falala ce da ni'ima ga Abdullahi ɗan Umar da dukkan wanda zai koyi da shi a bayansa. Abin da ya shafi wato ibada kuwa da yawan gudun duniya na Abdullahi ɗan Umar, ya kasance shi mai yawan ibada ne. Akwai lokacin da ya yi mafarki wanda ya ce mutane sahabbai sun kasance sukan yi mafarki sai su ba wa Annabi labari. Sai ina ta burin a ce na yi mafarki don nima in ba wa Annabi labari, sai na yi mafarki, ya ambaci mafarkin. Ya ce sai na kissanta shi, ya ce na yi mafarki, sai na kissanta mafarkin ga Hafsa, ita ko sai ta ba da labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yaqumul layl. Ya ce madalla da mutum irin Abdullahi da ya kasance yana tashi ya yi ƙiyamun laili. Nafi'u ya ce tun daga wannan lokacin Abdullahi dan Umar bai ƙara kwana ba face ya yi ƙiyamun laili. Wato ya kasance baccin shi a cikin dare ya koma kaɗan. Wannan wato ɗaya ne daga cikin misalai na yawan ibadunsa. Hakanan an ruwaito cewa yakan yi sallah a cikin dare ya yi bacci, ya tashi ya sake sallah ya yi bacci sama da sau 5 yana maimaitawa. Alhamdulillah, a nan zan dakata. Abinda ya samu Allah ya mishi albarka.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Tambaya a wannan darasin shine, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shekarun Abdullahi dan Umar nawa ne? Tambaya a wannan darasin shine, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shekarun Abdullahi dan Umar nawa ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.